Sama da mutum 80 ne za su amfana da aikin lalurar fitsari gami da magani kyauta daga gidauniyar Alhaji Dahiru Bara'u Mangal Foundation. A ranar Asabar 4 ga watan 11 na shekarar 2023, gidauniyar ta fara tantance masu lalurar ta fitsari domin yi musu aiki kyauta ko magani a asibitin Amadi Rimi Orthopedic da ke kan hanyar Dutsen Ma nan cikin garin Katsina. Da yake bayyana ma manema labarai yadda tsarin aikin ke tafiya, ɗaya daga cikin mambobin amintattu na gidauniyar, Hussaini Kabir, ya bayyana cewa.
Kamar yadda kuke gani, muna nan a asibitin Amadi Rimi, General Amadi Rimi Orthopedic Hospital da ke nan cikin garin Katsina, inda muke ci gaba da tantance masu lalura ta urology, wato fitsari, domin tantance ainihin waɗanda suka cancanci a yi musu wannan aiki, wanda ita wannan gidauniya ta Alhaji Dahiru Bara'u Mangal Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dahiru Mangal ke ci gaba da yi duk bayan wani lokaci da aka samu masu wannan buƙata. Alhamdulillahi, a yau ma muna nan ana ci gaba da tantance su domin su amfana da wannan aiki da ake yi kyauta ba tare da sun ba da ko naira ba daga cikin aljihunsu. Kuma shi wannan aiki mutum zai amfana ne tun daga kuɗin da zai fara ganin likita biya mashi za a yi, kuɗin wani magani, duk wani lab investigation, da kuma a zo a biya mashi kuɗin shi aikin kanshi, kana kuma a zo maganar kuɗin da zai kwanta a ita asibitin, da kuma duk wani drip da za a sanya mashi da duk wani magani da za a sanya mashi. Wannan duk kyauta ne ƙarƙashin jagorancin ita wannan foundation mai albarka.
Adadin mutum za su amfana da wannan aiki?
So a halin yanzu dai wannan kusan adadin mutum 70 zuwa 80 da wani abu za su amfana da wannan aikin. Wasu su aikin ne za su amfana da shi, wasu su kuma magani za su amfana da shi.
Zuwa yaushe za a yi wannan aiki?
Yanzu dai ana cikin tantancewa. Idan Allah ya sanya aka gama tantancewa, za a zo a sanya ranar da za a yi aiki, kana a zo a yi shi aiki.
Wasu daga cikin masu wannan lalura ta fitsari da aka tantance sun nuna jin daɗin su akan wannan aiki.
Allah saka da alheri. Allah sa a gama lafiya. Alhaji Dahiru Mangal.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media.